Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna muku barka da zuwa wannan shirin, sabon shirin na tsokacin mako. A maudu'in mu na yau ta taɓarza. Ko kuma rikici zaka ce da ya barke a wannan masallaci da ke Kundila ake cewa Masjid Sahaba, ko kuma yanzu dai sun mai da shi sabon, an mai da shi ko Jami'ur Rahman. Amma dai a ce dai masallacin Sahaba, tsakanin wannan masu gudanar da wannan masallaci a wannan ɓangare da kuma Sheikh babban malami, Allah ya kara masa lafiya, Muhammad bin Usman. Za mu yi shimfiɗa kan wannan rikici, mun kuma kasa tsokacin mako na wannan na yau kashi uku. Farko za mu faɗi zaluncin da aka yi wa malam, za mu kuma yi tsokaci a kai, za kuma mu ba da shawarwari. Allah ya ba mu iko. Wai me ke faruwa ne? Wato 24 ga wannan wata na da watan da ya gabata ko Janairu kenan ko, a shekara ta 2025, malam ya fito ya yi huɗuba. Huɗuba mai zafi, ya yi Larabci, ya yi kuma Hausa. Ka san malam akwai tajwidi. Ya yi bayani akan zaluncin da ake masa a wannan sabon masallaci da aka koma. To amma ya kamata mu yi shimfiɗa. Shin waye malam ne? Shi malam, tsakanin da Allah, malam Sheikh bin Usman malami ne jajirtacce. Idan zaka lissafo malamai wanda suka yi wa sunna gudunmawa a jihar Kano, tsakanin da Allah ka zaka lissafo mutane biyar wanda suka yi a lokacin da ake kyamar sunnan, ba yanzu da sunnan ta riga ta karɓu ba. Zaka je masallaci kaga an tara jama'a, tun lokacin ana kyamar abun. Mutum ne su ne wanda suka tsaye da gemu, suka ɗage wando, suka tsaya, suka kafa sunna a jihar Kano. Ina ga dai in dai ba na yi kuskure ba, yana daga cikin mutumin da ya fara sallar Juma'a ƙarfe 1. Ya zama tun ba a san zuwa, ya zama to cewa abin nan Juma'a da yake a nan Kundila ɗin ya shahara, ya zama to cewa sahun sallah tun daga masallacin ake shiga gidajen mutane na unguwa a yi sallah. Ya zama lalo can kan titi na Maiduguri Road ne ko, ya gangaro ya hau ya zo har asibitin Malam Aminu Kano malam shiga ake a yi sallah saboda shaharar wannan. Ya jajirce sosai. To ina ganin haka yasa shi attajiri AY mai kifi, wanda shi abin nan ne ake cewa oil magnate ne, kuma yana da gidajen mai, kuma yana shigo da mai ma, importer ne na oil, kuma yana fitarwa ma. Ya ga cewa ya dace ya gina masa babban masallaci a wani fili wanda shi a lokacin wannan filin shi Sheikh bin Usman da cewa suna yin juma'a a masallacin suna cikin unguwa, idan Idi ya zo, sallar Idi na ƙaramar sallah, babbar sallah, suna fitowa wannan fili su yi sallar Idi. Sai shi Sheikh ya ga cewa ya kamata abin da sai Alhaji kai Alhaji Attaji AY mai kifi ya kamata ya gina masa masallaci. Suka zo aka ba tattaunawa, aka fi ƙoƙarin aka fara gini. To shi wani da malam ya akan zaluncin sa aka da yaudararsa da aka yi. To amma za mu faɗa mu ba background. To aka zo aka ce za a gina sabon masallacin Sahaba, aka sa allo gashi nan za mu saka a nan, kaga Allah, aka ce New Sahaba Mosque. Da aka zo aka fara gini, ashe filin nan tun da daɗewa an taɓa ba 'yan Catholic ya cewa filin nan. Aka zo aka shiga rigima, aka shiga kotu. Cikin ikon Allah dai aka yi nasara a kotu. Kai Alhaji AY mai kifi ka zo ka ci gaba da gini. To ana gini an kusa ƙarasa, wannan allon da aka saka na New Sahaba sai aka cire shi. To shi malam da ya ɗauka bai san wani abu ba. Aka zo dai aka yi ta wa malam zagon ƙasa, aka yi ta abin nan. To aka zo aka gama masallaci, malam ya ce shi ko katin gayyatan ma taron buɗe masallaci ba a bashi ba, a hannun 'yan agaji ya gani. Aka zo ranar buɗe masallaci, shi malam ma ba a gabatar da shi ba. Shi malam ya ɗauka shi za a ba jagorancin masallaci, a ce shi ne chief imam na masallaci a alal aƙalla. Sai zama duk an ce wa shifting za a riƙa yi, za a riƙa samun limamai ana rotation kamar aikin kamfani, ko ba gaskiya ba? To kamar yadda muka ce, malam da'awarsa ta ɗaukaka. Malam tsakanin da Allah, malam har Amurka ya yana zuwa tafsiri daga kafin corona. Amma aka zo aka masa wannan abin da to za mu faɗi, kamar yadda kace za mu faɗi zaluncin da aka masa kusan guda biyar. Wannan abin da aka masa yana kama da abin da Mamman Shata yake cewa wata waƙarsa yake cewa, ya ce yake cewa neman auren aje shi da ni, ya ce ɗaurin auren aje shi da ni, ya ce a zo kawo amaryar a ce ban da ni, ya ce bari ku ɗauko amaryar ni ko in bi ta baya. To wannan dai abin da aka malam kenan. Wato ya an sha wahala abu, an gama komai, sai da aka zo a ci moriyar abu, sai aka ce a'a, yanzu ba shine jagora ba, akwai wasu 'yan bani na iya wanda su suke ganin su ya kamata su jagoranci wajen. To zalunci guda biyar. A na farko an yi amfani da sunansa, kamar yadda muka ce an amfani da sunan masallacinsa wajen karɓar filin. Kamar yadda muka ce filin asalinsa an ce na Catholic ne, daga baya koma garden. To daga baya dai amma shi Sheikh bin Usman, kamar yadda muka ce, a nan suke sallar Idi. Sai aka yi dabara, ka gani ko, aka ce za a sa sunan Sahaba din saboda a karɓi filin, saboda an san cewa aka ce sabon masallaci za a yi, da sun sa sunan ne yanzu da ake cewa Jami'ur Rahman, ai su ƴan unguwa ba za su yadda ba, saboda a nan suke sallar Idi na masallacin bin Usman, Sahaba din kenan tsoho. Sai zama to an yi dabara saboda a samu filin a fara gini, sai aka sa sunan shi Aka kusan da aka yi cewa kamar aka yaudare shi, daga baya aka zo aka cire, aka sake wa suna masallaci suna. Zalunci na farko kenan. Abu na biyu shine kuma aka ƙwace masa sallar juma'a. Tabbas dama shi na sallar juma'a a masallacin cikin unguwa, kuma yanzu an ce ya zo ya rufe masallacin juma'a sa, ya koma can kuma an ce yanzu shi ba shine liman ba, ko ba gaskiya ba? Kamar yadda muka ce an maida shi wai zalunci na uku shine wai aka maida shi limami na biyu, to kuma limami na biyu aka maida shi ba, an ce wai ba limamai ne guda uku don matsayinsa ɗaya. To ina ne za a ce Allah ya tuba in dai sunna za a bi musulunci cewa fa ko tafiya za a yi mutum biyu ya kamata a samu shugaba, ko ba gaskiya ba? Amma a ce wai limamai guda uku duk matsayinsu ɗaya, to ina yake haka? Wannan kenan. Zalunci na huɗu shine ƙwace mai authority. Dama shi a wannan tsohon masallacin shi yake gudanar da shi, zancen harkar diesel, zancen masu tarawih, zancen masu tahajjud, zancen wane ne, komai shi yake yi. To amma sai aka ce duk wannan an ƙwace masa structure ɗin da ya gina, yanzu an rushe structure ɗin, shi kawai ake so ya zo da ƴan mutum ɗaya biyu, ko ba gaskiya, su suke harkar komai. Ka gane ko? An cire masa komai authority, kawai shi yanzu ya zo ya ba da karatu, ya ba da sallah. To idan aka ce liman ai kamar aka cewa malamai magada annabawa ba ne, to duk abin da annabi yake ai na masallaci shine na office ɗinsa. Ba zai ka ce ka ƙwace masa authority ba, ka bar shi kawai fanko kenan. Wannan kenan. Zalunci na huɗu kenan. A zalunci na biyar shine ko ƙwace mai tafsiri. Mun san cewa ai da azumi tafsirin da aka saba da shi shine bayan la'asar a yi tafsiri zuwa magariba. To sai aka zo aka ce shi malam wai ya riƙa yin da turanci ko da daddare ne. Kano wa yake jin ba su waye ne mutane ne suke jin turanci a Kano misali? Allah na tuba, ko ba gaskiya ba? To aka ce wai kuma yin da turanci, an ƙwace mai tafsirin sa da ya saba da shi. Wannan zalunci guda biyar kenan. Kamar yadda muka ce ba mun faɗi zalunci, za mu faɗi tsokaci a tsokacin mu, lokaci guda biyar su ma. Na farko shine tsokacin da mu koya ko kuma darasin da mu koya shine mu yi ƙoƙari duk sanda za a yi wani community project, wani abu na al'umma, ko gina masallaci ko gina makaranta, mu yi ƙoƙari mu daina bari a hannun mutum ɗaya. Kamar yanzu wannan attajiri yawan mai kifi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya yi wataƙila da kyakkyawan niyya, to amma kuma shaiɗan na nema ya ci galaba a kansa. Za ga wani abu ka zo ka yi shi, amma sai ka gama kuma ka kashe kuɗi, sai ka kana nema kai izza. To ka kai attajiri ne, harkan mai ka sani da venture da wane ne, to bai kamata kuma a ce ka zo ka gina masallaci kuma kana samun authority, kana ganin cewa kai zaka naɗa liman, kai zaka cire liman, zaka dakatar da wane, zaka yi wane ne, wanda ba daidai ba ne. Saboda haka kuma mu muka yi kuskure tun farko, muna barin mutum ɗaya na abu. Yanzu misali wannan masallacin da aka gina sabo, da a ce yanzu su ɓangaren Sheikh Usman Abban Sheikh bin Usman ɗin, ko kuma wani ya zo ya ɗan kawo miliyan 20 ko miliyan 10, an zo an haɗa, an ɗan yi wani abu, ko an yi borehole, ko an yi wani abu, to sai zama akwai stakeholder. Kaga mun zama stake, shi Sheikh bin Usman ya zama stakeholder, sai zama zance ake na cewa masallacin nan ma fa shi ma Sheikh bin Usman is stakeholder. Amma an bar mutum ɗaya ya zo yayi constituting wani board, ya gani ka ce wani kamfani, ya gani ko? To masallaci kamfani ne zaka ce wani abu board of trustees? Eh, an ji akwai board, amma ai liman shine shugaban board of trustees in dai adalci za a yi. Amma ka ɗauko wani retired ambassador ko wani retired civil servant ko kuma wani da yayi abin nan, ka zo ka ce shi ne member na shugaban board, to board kuma amma na masallaci. To kaga wannan dai, Allah ya tuba. To in dai ba ka ce ka shi zalunci ba, za ka shi. Wannan farko kenan. Na biyu kuma shine agreement. Da abin da mutum zai zo yayi da mutane ya kamata a ce daidai gwargwado muna samu muna rubuta shi, saboda abin da malamai suka ce mana komai a riƙa rubutawa. Wani sa'in alƙawari na baka mutum na iya cewa bai yi ba, da zama cewa muna rubutu. Abu na uku, tsokaci na uku shine dole mu riƙa ɗaukar nauyin malamanmu. Yanzu za ka ga cewa masifa ta shigo mu, yanzu 'yan kasuwa na wasa da malamai, 'yan siyasa na gujijjiga malamai, yau a buga su nan, gobe a buga su nan, saboda me? Mun yi sakaci, ba ma ɗaukar nauyin malamanmu. Yanzu za ga 'yan uwanmu kiristoci, ai ba haka ake fasto ɗinsu ba. Za ga shi fasto zuwa ake cocin sama a durƙusa. Yanzu za ka waye ne Adeboye, Jonathan lokaci da president durƙusa a gaban sai masa addu'a. To amma mu saboda mun yi sakaci, ba mu da wani gidauniya da muka yi da muka ware muka ce to shikenan, liman ya za a riƙa kula da welfare ɗin shi, da cinsa da shansa, da kula da iyalansa. Dole ne wannan. A za su ce ai malam ya kamata ya kama sana'a ya je ya riƙa aiki. To ai ba zai yiwu ba. Da malam kaga ya koya ma Bulugul Maram, ya koya maka risala, ya koya maka Umdatul Ahkam, ya koya maka Kitabut Tauhid, ya ma waye. To in ka ce ya tafi kasuwa kuma ina zai research da zai koya maka ya samu ilimi? So da kai ne ya kamata yanzu ka ga ya za ka yi subsidizing din shi mu as community. Ba a ce mutum ɗaya ko kuma a ce 'yan siyasa su riƙa subsidizing malami ba. Kamata a ce mu ne ya kamata mu haɗa wani gidauniya, duk wata za a haɗa kuɗi a zo a riƙa kula da rayuwar malamai, shine za su kima su daraja. Amma za ga yadda ake wulaƙanta malamai bai dace ba. Akwai unguwarmu lokacin da muka zo na liman ba za bar an raina liman a wajen da liman ba da yake makwacin masallaci ne, ya ce da Allah a kunna masa generator masallaci, a kunna masa generator masallaci dan Allah a dan ja masa wuta, zai kunna ya ja ruwa tanki ruwan borehole. Wallahi yan kwamitin masallaci yan boko, a ai wallahi ai ka san diesel ɗin nan wa liman fa, liman fa da yake koyarwa, amma ba za shi da alfarmar da za a bashi ya kunna generator masallaci a ja masa ruwa a gidansa ya sha. To wani irin al'umma ce wannan?
Sabilillahi. Wannan kenan. A tsokaci na huɗu shine akwai wata ƙungiya, ba sai mun kira sunanta ba, wacce an canfa ta, ita bata cika gina masallacin ta ba, amma idan dai kuka gina ta faɗi ga sassa, tsuntsu daga sama gashashe, eh, banda da salwa ko dai banda ya sauka, za su zo su yi ka'in da na'in cewa sai an ba su masallaci, in kuma aka ba su su yi abin da suka ga dama. Saboda haka wannan ƙungiya ai kafa kafa da ita. Allah Ubangiji ya tsare mu daga wannan ƙungiya. Kamata a ce idan suna son masallaci su riƙa gina nasu, ka gina, ku gina naku, ko ba gaskiya ba ne? Ku riƙa abin da ko zaka gani wannan masallacin da ake kowa akai, da irin masallaci ne normal na community da aka zo aka haɗa kuɗi ana kokawa, a ce wataƙila kuɗin diesel ma sai an sha da ƙyar, kuɗin carpet masallaci, kwan fitila. Wallahi wasu malaman da suka shigo yanzu, Allah ya tuba, ba Allah shi san baɗinin mutum, amma wallahi wasu malaman da ake tataɓarza da su yanzu da ba su shigo ba da sun san wahala ne. Amma da yake attajiri ne ya gina, akwai mai, ka san oil da waye ce oil money, akwai oil money, kowa ya lallabo, ko ba gaskiya ba ne? Yanzu ɗaya daga cikin wannan mutanen professor ne, you are a vice chancellor ne, as a professor kana vice chancellor, ka gane, you are a vice chancellor, you are established a Najeriya, an san ka. Me za a zo ana wani rigiman? Allah na tuba. Liman dai liman ne, ya fi matsayi, amma ba za a zo ana rigiman wani limanci da kai ba tsakanin da Allah. Wannan kenan. A tsokaci na biyar shine abu ne wanda muka dan sanna muka, abu ne wanda in kai lokacin yana faruwa yanzu a unguwanni. Wani ma ya ce ba ma Kano ba kaɗai, ya ce kusan arewa abin da ke faruwa kenan. Shi liman fa gashi nan liman, wani kaga ya je wata Madina ya yi karatu, ko ya je Azhar, ko kai ko bai je ba ko ina ba, gashi ya haɗa, ya ji ya yi bokon, ya yi waye, amma wai dan an raina shi wai shi ba zai zama shugaban kwamitin masallaci ba. Sai akwai wani ya ce matsalar masallaci yanzu, ya ce retired civil servant. Sai a ɗauko wani retired civil servant ya shekara 60 a can Abuja ko a wani ina ne, ko Port Harcourt, ko custom ne, ko police ne, ko ambassador ne, ko ya gama yawon duniya, sai ya ce a yanzu shine shugaban kwamitin masallaci. Liman na magana ya ce ƙarya kake. Eh, ka gane? To dole ba zai yiwu ba. Masallaci ofis ɗin liman ne. In za a yi wani kwamiti dole a ce liman shi ne shugaban kwamiti, in dai ana son adalci. Kamar yadda kai aka tafi can ofis ɗinka da ka bari kai ritaya, kana director ko perm sec ko waye, ai kai ne shugaba. To in ka dawo masallaci, kai ritaya ka dawo unguwa, bai zai yiwu a ce kai ne shugaban kwamiti ba. Ka zo kai baka san, kai ba addinin ka sani sosai ba, amma a zo a yi ta rigima da kai, ko ba gaskiya ba? Wannan kenan tsokaci na ƙarshe kenan. A shawarwari, za mu ba da shawarwari kamar haka. Tabbas ya kamata gwamnatin jihar Kano da masarautar jihar Kano su shigo, musamman aka ce akwai masallaci a unguwa, 'yan unguwa ba sa son wanda suke gudanar da masallacin nan, musamman liman, to za a samu matsala. Zai iya bayuwa ga matsalar tsaro, ya zama ta cewa matasa sun ɗauki doka a hannunsu idan gwamnati bata shigo da wuri ba. Saboda haka gwamnati ya kamata shigo ta yi adalci, tunda mutumin nan bawan Allah an masa alƙawari za a bashi masallacin nan. Inda hali gwamnati na da dama every night ta ƙwace masallacin nan ta ba Sheikh bin Usman ya ci gaba da gudanar da shi, shine adalci. Idan kuma ba zai yiwu ba, za a iya bashi wani allocation ɗin filin ko a wani gefen gari ko wani abu, a ce ya je ya haɗa kuɗi ya gina, wanda kuma shine tsokaci na gaba wanda ɗalibansa, abin nan da shawara na gaba shine ɗalibansa ya kamata su zo su yi gidauniya. In an samu wani allocation ɗin, a zo a yi gidauniya, tunda malam masha Allah yana da ɗalibai, mu kanmu nan ɗalibansa ne, duk sun ɗalibansa ko ina a duniya akwai. A zo a yi international donation a gina wa malam center, saboda in muka rasa malam wallahi ba ƙaramin rashi ba ne, saboda malam yana daga cikin independent voices da muke da su a arewa. Duk yawanci malamai za ga suna da ƙungiya, wancan na ɗan ƙungiya kaza, saboda 'yan siyasa suna son mutum ɗan ƙungiya, saboda me? Idan aka riƙe ƙungiyar kaga an riƙe shi. To amma malam is an independent voice, kamar irin su Albani Zaria ne, irin su Sheikh Ja'far, ba mu da su da yawa a arewa. Kan mu sake a zo a yi deplatforming malam, ma'ana a hana shi mumbarin karatu, ko kuma mu zo mu yi sake a zo a wulaƙanta mana malamin mu. Dole mu dage mu tabbatar da cewa malam ya ci gaba har tsawon rayuwarsa. Wannan kenan. Abu na uku kuma shine, shawara na uku shine dole kuma a kula da tsaron malam. Sanin mu ne cewa mutane suka yi ƙoƙari suka ga cewa sun hana ka wani abu baka hannu ba, ƙarshe kuma baka san me za su yi ba. Saboda haka shawara ga ɗaliban malam, ba ko ina malam ya kamata ya riƙa shiga ba yanzu. Duk inda aka ga cewa akwai matsalar, maybe malam ya ce ina zuwa da'awa kudu da sauransu da ƙauyuka da waye, to za ka kamata a ce yan kwanakin nan idan da dama ma a ce a nema a wajen gwamnati a ba da ɗan sanda da waye ya riƙa kare malam, ko ba gaskiya ba? Wannan kenan. Abu na huɗu kuma shine, tabbas alhamdulillah na ga malam yanzu yayi haka din ma, kusan ba sai an ba da shawarar ba, tunda malam ya riga ya bayani, yayi huɗu ba akai, kuma yayi bayani a gidan rediyo, ina ga rediyo guda biyu, ina ga ya wadatar. Kamata yanzu a ce masu magana ya zama ɗalibansa ne, ya zama ya samo spokesperson. Ka san wani sa'in in magana ta yawa sai ga kiman mutum tana ɗan abin nan. Malam ya kamata ya samo spokesperson yanzu ya riƙa magana. Su kuma kwamitin masallaci an ce sun dakatar da malam, malam kuma ya ce bai dakatu ba. Amma kuma wallahi duk rigiman nan kowa zai gaya maka, wallahi dan an ga masallacin is established ne, saboda yanzu an ga akwai mai kuɗi, oil money na kula da masallacin, kowa ya idan sana kai. Amma wallahi yau da za a ce, ba fata ake ba, Allah ya ƙara masa tsawon rai shi wannan ɗan tajiri, a ce yau baya nan ko waye, Wallahi wa'annan mutane ba 'yan unguwa ba ne, guduwa za su yi one by one. Eh, Allah Ubangiji ya samu dace. A sanin mu ne shi tsokacin mako shine mai takaitaccen zango, za mu takaita a nan. Muna roƙa mana liking, a mana subscribing, a mana sharing. Insha Allah sai kuma wani satin. Kafin nan jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai mutumin da ya.